Mala'ikun da suke ɗauke da al'arshin Allah sai da aka zaɓe su, wanda suke ɗauke da al'arshin Allah a kafaɗunsu. Wayannan mala'ikun, kai mai imani kana zaune a nan wajen karatu, suna can su nema gafarar Allah.
الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون
ويؤمنون به ويستغفرون
ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما.
Ya ishe ni. Allah madaukin sarki ya ce allazina yahmiluna al'arsh, suratul Ghafir aya ta 7. Allah ya ce wannan mala'ikun da suke ɗauke da al'arshin Allah a kafaɗunsu, tawagar su takwas ɗin nan. Allah ya ce wa man haulahu, da wanda suke kewaye da al'arshin ma gaba ɗaya, wanda su ba su ɗauka ba, yusabbihuna bihamdi rabbihim. Allah ya ce suna tsarkake ubangijinsu tare da yi masa godiya, wa yu'minuna bihi, kuma suna imani da Allah, wa yastaghfiruna lillazina amanu, sannan suna nema wa masu imani gafarar zunubansu a wajen Allah. Kai za ka yi laifi a duniya, yanzu nan sai ka zo ka fesa mana ƙarya. Kana ƙaryar, kafin ka tuba mala'ikan da ke da alashi ya ce, ya Allah, ka gafarta wa wani mumini yayi ƙarya, Allah ka yafe masa. Allah sai ya yafe maka. Shi yasa Allah ya ce suna nema musu gafarar zunubansu, rabbana wasita kulli shay rahmatan wa ilma. Allah ka yalwaci komai da rahamarka da iliminka. Gaba ta uku, Allah madaukin sarki umarni ya ba wa mala'iku,